Uban waye miki? Billahi la ilaha illa huwa. Ina zaune ba za ki ja mu fitina da tashin hankali ba. Ni ban ɗauko kaina magana ba, ban taɓa 'yar kowa ba, ba shagi ne taɓa 'yata. Billahi la ilaha illa huwa.
Kana nufin wata zaka aura ba ni ba?
Kin san cewa ba zai taɓa yiwuwa na aure ki ba ko?
To ni me ya aibuna da ba za su bari ka aure ni ba?
Kin san gidanmu gidan tarbiyya ne.
Alhamdulillahi.
Domin na alhamdulillah.
Ka cika aibata 'ya'yan mutane.
Yanzu 'ya'yansa 18 kullum baya samun 8,000.
'Yar Hau.
To duk inda wannan ta fito da gani kin san ba 'yan mutunci bace ba.
Ta ja mana abin kunya.
Ban taɓa faɗa alheri akan 'ya'yan jama'a ba.
Kuma ta ya za a yi haka ya faru?
Ni ne tantirin ɗan iska ba ku ba.
Daddy, mu shiga daga ciki mana.
Wannan rayuwar bata dace da ke ba.
Ban shirya koma gida yanzu ba.
To saboda me?
Wannan tsohon fa.
Rayuwa ƙalubale ce ga duk wanda ya tsinci kansa a duniya. Haka idan ka riski iyaye na gari, babu shakka ka dace da rabin jin daɗin rayuwa. Amma idan ka samu akasin hakan kuwa, tilas a jajanta maka duk a cikin shirin 'Yar Hau.
Asiri na zai tono.
Ban gane matsala ba.
Me maganar munafunci a cikin wannan magana?
Ni kake ɗaga wa murya?
Sake ni.
Ba zan sake ka ba.
Zan yi maganin ki.
'Yar Hau.
Ya kamata ki bani dama in je gida in sallami iyali sannan in je wajen aiki.
Ban gaya maka cewa ka daina maganar matarka a gidan nan ba? Ka san da matar taka ka zo kana nema na?
A to ai ke ma kin san dai anan na kwana.
To wallahi baka isa ba.
Ke ce dai baki fahimce ni ba.
Dan rufe min baki.
Da na san wannan magana cewa wallahi da ban saurare ki ba.
Ko dan ɗan da ke ciki na.
Ya sa na tausaya miki.
Bari in ɗauko mayafi na mu tafi.
Gaskiya gobe zan samu damar zuwa ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Ba za ka zo ba kenan koya?
'Yar Hau ta zama tambaɗaɗɗiya, sannan ta kasance tamkar akuya a layi. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wani ƙayataccen fim a leda, 'Yar Hau.
Ni dai ina so gobe ka tabbatar da cewa ka zo da safe domin ka ja min ruwa, don ko ruwan da zan yi wanka bani da shi.
Sai na taho tun daga Hausa na zo na janyo miki ruwa.
To idan ba kai ba, ka gaya min wanda zai zo ya ja min ruwa.
Sai ki samu almajiri mana su ɗebo miki.
Wannan shiri zai fara zuwar muku a tashar Ƙarshen Sati TV a ranar 12 ga watan Mayu, duk ranar Laraba.
Lafiya, me ya faru? Waɗannan kuma waɗanne ƙazamai ne kucakai? Daga ina suke?
Wannan kuma mahaifiyata ce, wannan kuma matata ce.
Shine kuma kake ɗaga min murya? Sai me? Wannan wace 'yar iska ce ke ƙoƙarin baka umarni?
Babu ruwanki, ko wace ce, ina ruwanki da ita.
Daga dukkan alamu wannan daga ganin ta karuwa ce. Kin ga dattijuwa, ki ja girman ki, idan kuma ba haka ba so kike in zagi uwar.
'Yar Hau, shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishari.
Haka ka lalace?
Kun ɓata mata rai.
Kan rufe min baki.
Amma gaskiya ke ba 'yar mutunci bace ba wallahi.
Ni kike gaya wa cewa ni ba 'yar mutunci bace?
Labari, tsarawa da kuma bada umarnin shirin Malam Aminu Asara.
Kuma ni 'yar tasha ce fiye da yadda ke tunani, 'yar hauce ni.
'Yar Hau na nan tafe, kada ku bari a baku labari.